يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka Wisal Hausa, a shirin mu na Muraya Sunna, nake muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirinmu da ya gabata, idan ana bibiya za a ji mun tattauna akan sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda aka yi bari, aka nisanta da su, aka yi nisa da su, ba a aiwatar da su, musamman abin da ya shafi nafila. Muka yi magana akan sallah wato ta raka'atul fajri da falalanta, muka yi magana akan sallar duha da falalanta, muka yi magana akan nafila idan mutum ya yi wani aiki yana so wato ya zai tuba mummuna aiki, idan mutum ya yi wata mummuna aiki yana neman gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi wa'annan nafilfilin domin ya nemi wato tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓi tuban shi. A yau za mu tattauna akan wasu sunnoni wa'inda da yawa mutane sun bar su musamman a lokacin tafiya. Wa'inda sunnoni ne? Sunna ta farko shine sa jagoranci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nuni a cikin hadisi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisu Abi Huraira da hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma, wanda Imam Abi Dawud ya rawaito hadisan gaba ɗaya biyu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka kai uku a tafiya, suna tafiya sun kai su uku, to su sanya wani ya zama shugabansu, jagoransu a wannan tafiyan da suke yi. Shi yasa qala Nafi'un fa qultu li Abi Salamata anta amiruna. Nafi' yake cewa sai na cewa Abi Salama wanda ya ruwaito wannan hadisin daga Abi Huraira, shi to anta amiruna, kai ne jagoran mu a wannan tafiyan, da haka mun saka shugaba a wannan tafiyan. Malamai su yi magana a cikin wato akan wannan hadisin da wato hikimar yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamul Khattabi, yake cewa an umarce su da haka ne saboda al'amarin su ya zama haɗe gaba ɗaya, ba wani ra'ayi da zai bambanta, domin musulunci yana son haɗin kai, baya son saɓani. Domin aka samu saɓani sai a samu rikici, amma idan suka haɗa kansu, mai magana da yawunsu ɗaya ne, shi zai ce a yi kaza, nan za a tsaya, to mu tsaya mu yi sallah nan, a'a mu tafi gaba masallaci na gaba, mu tsaya nan gidan mu ci abinci mu ci. To wannan zai sa haɗin kai, mutum ɗaya ke magana, ba kowa ya kawo ra'ayin shi ba. Haka shi ma Sheikh Uthaymeen yake cewa saboda a tafiya akan samu hali na wasu abubuwa, wasu 'yan ƙananan mishkilo da za su faru. Waye ki zai yanke wannan hukuncin kafin a ce za a tafi wajen alkali ko sai an je wajen kaza? Ga shugaba a tafiya, shi zai ba da hukunci, ce jama'a haka kaza za mu yi, kaza za a yanke. Wannan yana da muhimmanci sosai, wanda da yawa daga cikin mutane kuma sun bar wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga mutane sun yi tafiya ko sun kai su 100, ba wanda za a sa jagora, ba wanda za a sa shugaba, kowa cin gashin shi yake yi, ba wanda zai tsaya ya saurari wani. To sai a samu matsaloli, a samu wato saɓani a cikin irin waɗannan abubuwa. Wannan ɗaya daga cikin sunnoni kenan. Sunna ta biyu a cikin tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan ya yi tafiya yakan yi nafilfili, nafilar shi da ya saba yi musamman ta ƙiyamun laili daga ka'atal fajri, baya barin su ko a lokacin tafiya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan halin yakan yi sallah akan dabbar shi, domin wani lokaci matafi ya ce ya tsaya, ya tsaye da motar shi ko ya tsaye da abin hawan shi ya nafila sannan ya ci gaba, wani hatsari na iya samun shi.
Zai iya yin latti, zai iya wato kaiwa cikin wani yanayi wanda ba lokacin yake so ya kai ba. Amma idan shari'a ta zo da sauƙi na cewa a'a, yayi sallah akan dabban shi da yake tafiya a cikin motan shi, a cikin wato akan abun hawan shi, yayi sallah akan ta duk lokacin da ya so yana so ya nafila. To amma kuma wannan dabban ko wannan motan takan yi ba tana fuskanta alƙibla ba ne. Saboda wato tausayawa, saboda tausayawa da hali na wato samaha, wato sauƙin addinin musulunci, sai ce to matafi ya yi sallah a kan dabban shi, sallah ta nafila duk inda ta fuskanta ko ba ta fuskanci alƙibla ba. Wannan shine tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Amir bin Rabi'a ya ruwaito hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da hadisi cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilati haythu tawajjahat bihi, yana sallah akan abin hawan shi duk inda ta fuskanta. Haka Jabir radiyallahu anhu ya kasance ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi yana sallah ta nafila ta tatawwu'i yana akan dabbar shi ba tare da ya fuskanci alƙibla ba. Don haka wannan hadisi ne, hadisai wa'annan hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa mutum yayi nafila akan abin hawan shi, akan mota, ko kana tuƙi, ko kuma kana gefe zaune, ko mota haya, kana cikin tafiya, ka shiga da alwalanka, dare yayi, kana son kai qiyamul laili, ko kuma kana so kai raka'atul fajri kafin ku sauka ku sallah asuba, sai ka kabbara kana zaune sai kai sallan ka a wannan halin na zama, domin kada falala ta qiyamul layl na abin da ka saba na tsayuwan dare ko kuma na nafilfili ya wuce ka, za ka iya yi a cikin wato wannan abun hawa naka. Wannan yana nuna sauƙi da tausasawa na addinin musulunci da kuma zaburar da wato mabiya wannan addini akan cewa kada su yi sakaci da neman alkhairi ko wani hali suke, ko a wani yanayi suke. Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ɗaya daga cikin sunnan matafi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi sun kasance suna yi shine duk lokacin da mutum ya hau wani tudu, yana tafiya ya kawo wani wuri inda akwai hawa a ciki, akwai ambaton Allah da ake so yayi a wajen. Lokacin da ya hau gangara ya sauka gangara, shi ma akwai ambaton Allah da ake so ya faɗa wurin. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito cikin sahihi cikin littafin shi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qal kunna idza sa'idna kabbarna wa idza nazalna sabbahna. Mun kasance idan muka hau wani hawa, muna cikin tafiya muka kai wajen wani tudu, wajen hawa, wajen dutse, inda duk yayi wato yayi tsauni, mukan ce Allahu akbar, Allahu akbar, har lokacin da suka sauka. Suna sauka sai su ce subhanallah, subhanallah. Wannan shine zikiri. Da yawa daga cikinmu lokacin da muke tuka motocinmu muke yin tafiya, mukan wuce da tsaunuka da wato hawa, sannan kuma da kwazazzabu da ramuka da waɗanda suka akwai wato gangara a ciki, amma muna mantawa da ambaton Allah subhanahu ta'ala a cikin wato wannan hali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da sahabbai a ciki, kuma sun kasance suna yi, shi ma ya kasance yana yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin addu'a mai muhimmanci ga matafiyi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Khawla binti Hakim wanda Imam Muslim ya fitar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, duk wanda ya sauka wani masauki, thumma qal, wato wajen sauka kana tafiya wani abu yana kankama ka, ka tsaya kai sallah, ko ka tsaya ka ci abinci, ko ka tsaya ka huta, musamman lokacin da suke tafiya akan dabbobi, akan raƙuma, duk lokaci akwai inda za a tsaya a huta, a yi baccin rana, a je kuma ana tafiya farkon dare a ɗan kwanta a samu nishaɗi, a tashi a tafi can kusan asuba na amma a ɗan ƙara kwanciya saboda a ƙara sauke gajiya, sannan a tashi da safe a cigaba tafiya. To wannan yanayin na saukan da ake yi takan yi ka zauna wurin da akwai ƙwarin daji, akwai namun daji wanda za su iya cutar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna ishara zuwa ga addu'an da za mu yi faɗa a wannan yanayi domin Allah ta'ala ya kare mu daga duk irin wa'annan ƙwarin, daga wa'annan miyagun halittar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nazala manzilan, duk wanda ya sauka wani masauki a tafiyan shi, thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman tsari da kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suke cikakku daga sharrin abin da ya halitta, min sharri ma khalaq, Daga sharrin abin da ya halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam yadurruhu shay, ba abin da zai same shi na cuta hatta yarhal, har sai ya tashi ya wuce daga wannan wurin, sannan wato in wani abu zai same shi, ma'ana ba abin da zai same shi har ya tashi ya bar wannan wurin. Wannan addu'a ce mai muhimmanci ga matafi. Wannan addu'an zahirin hadisi yana nuna cewa wato matafi shi ke yin ta, amma hadisi ya tabbata da wannan lafazin, hadisin Abi Huraira, cewa manzo a cikin Sahih Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan addu'an ta kasance ɗaya daga cikin addu'o'i na wato yammaci da ake yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani daga cikin sahabbai kunama ta harbe shi, don haka sai ya zo ya kawo shakawa cewa ga abin da ya same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da lokacin da ya yammaci ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay. Da ya faɗi wannan addu'an cewa ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga duk sharrin duk wani abu da ya halitta, ba abun da zai same shi na cuta. Kenan wannan addu'an ana yin ta a tafiya, sannan ana yin ta da yammaci, wato kamar zikiri na yamma, domin Allah subhanahu ta'ala ya kare ka daga sharrin wato miyagun halittu waɗanda za su iya cutar da wato mutum. Haka yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tafiya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'an da yake yi idan zai yi tafiya, wadda aka sani, alhamdulillah alladhi subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, zuwa ƙarshen addu'a. Idan ya dawo a dawowa yakan ƙara a cikin addu'an tun lokacin da ya taso daga inda ya taho, yakan ƙara cewa ayibuna ta'ibuna li rabbina hamidun. Yakan ƙara wannan addu'an cewa ga mu za mu koma gida, ayibun ta'ibun, muna tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, li rabbina hamidun, muna gode wa Allah subhanahu ta'ala na ya cika muna ni'ima, ya sa mun tafi lafiya, gashi mun juyo za mu dawo wajen iyalinmu lafiya. Har ila yana daga cikin sunna mai muhimmanci ga matafi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa gare ta, da yawan mu ba ma kula da ita, shine mutum idan ya dawo daga tafiya kafin ya shiga gida ya biya masallacin unguwansu, masallacin garinsu, ya tsaya ya nafila raka'a biyu sannan ya shiga gida. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi idan ya dawo daga tafiya, yaƙi ko kuma wata tafiya, kafin ya shiga gidan shi yakan tsaya masallaci ya yi nafila, ya gaisa da mutanen gari wanda za su zo su duba shi ko su gaisa da shi, sannan ya tashi ya shiga gidan shi. Wannan tafarki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya lura da mu cewa idan mutum ya yi tafiya yana so ya dawo zuwa ga gidan shi, zuwa ga iyalin shi, to ana so ya sanar da iyalin shi kafin ya iso zuwa gare su. Saboda me? Saboda musulunci yana so ya kiyaye mutuncin kowa da wato haƙƙin kowa. Matan nan da ka bari tana da haƙƙi, haƙƙinta na kafin ka dawo ta tsaya ta gyara kanta, saboda baka na a matsayinta na mata, matsayinka namiji baka nan, wa za ta tsaya ta yi wa kwalliya, wa za ta tsaya ta gyara wa gashin kanta, wa za ta tsaya ta yi wa lalle, wa za ta tsaya ta yi wa ado? Babu, saboda mijinta baya nan. To amma lokacin da aka ce za ka dawo, takan yi ta tafi makwabta, takan yi ta shiga wani abu, kada ka dawo kwatsam ba tare da cewa ta san cewa ga kanan za ka dawo ba. Wannan sunna ce, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wato yalwata mana cewa wato a wannan zamani, domin can hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya hana cewa kada ka dawo wa iyalinka cikin dare, wato ka zo musu lokaci wanda yake wato da yalwa, da rana da yammaci, amma kada ka zo musu cikin dare, sun riga sun kwanta, sun manta da cewa akwai wani matafi da zai dawo, ba su shirya kansu ba. Amma idan ka zo da rana ka zauna kafin a kawo maka ruwa, a iya zuwa a yi wani abu. To yanzu kuma sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kawo mana wani sauƙi a wannan zamanin, wanda idan mutum yana so ya aiwatar da wannan sunan cikin sauƙi zai aiwatar da ita. Shine me? Zai yi ƙoƙari ya kira waya ya faɗa cewa ga nan zan taso, ina nan tafi, rana kaza zan iso. Kaga wannan zai sanar da su cewa ga lokacin da zaka zo cikin sauƙi, wannan zaka iya zo musu ko da daddare ko da rana, gwagwadon yadda tafiyan ta kaya. Saboda me? Saboda yanayi irin na Wato sauƙi da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana na hanyoyin sadarwa. Da idan ka zo, abin da hadisi yake nunawa, sai dai ka tsaya a gefe, ba za ka shiga gida ba, wato sai lokacin safiya ko da yamma. A nan za mu dakata a cikin wannan shirin namu na Muraya Sunna saboda lokaci ya yi. A shirinmu na gaba za mu ci gaba da kawo irin waɗannan sunnonin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.